Ban samu wani abu illa da za a ce.
Lokacin da muka yi alluran nan, ba mu samu damuwa.
Gaskiya karya ne ake musu.
Ni dai a gaskiya ran da aka yi min allura, hannuna ya Daddare kuma da
Matsalar da na samu a gurin allurar da aka yi gurin ya ɗan kumbura.
Tun lokacin da aka yi mun, ban samu wani abu illa da za a ce dalilin wannan allura da aka bayar na COVID ya kawo mun ba. Ina nan cikin ƙoshin lafiya, kuma ina jiran karo na biyu allura da za a zo a yi mun. Don haka ina ba ma jama'a shawara da roƙo su ba da kansu domin a yi musu wannan allura.
Lokacin da muka yi alluran nan, ba mu samu damuwa sosai ba, saboda yawancinsu daga ciwon hannu inda aka yi alluran, sai kuma ɗan jiri kaɗan, amma ba su da shi ko kaɗan yanzu.
Na encourage su, ya kamata kowa ya karɓa wannan rigakafi. Gaskiya karya ne ake musu cewa akwai matsala.
Ni dai a gaskiya ran da aka yi min allura, hannuna ya riƙe. Da daddare kuma da na kwanta da safe, da ƙyar na tashi. Na dinga jin kamar ina zazzaɓi.
An mun alluran a wannan asibitin, kuma ko da kan ban ji wani matsala ko wani abu ba. Ina son amfani da wannan daman wurin kiran sauran mutane su masu zo a musu.
Matsalar da na samu a gurin allurar da aka yi min shine gurin ya ɗan kumbura, sannan ƙirjina kuma ya ɗan yi min ciwo, amma daga baya ƙarfina ya ƙaru sosai. Saboda haka ina kiran mutane da a zo a yi wannan alluran, ba ta da matsala.
Aka yi min rigakafin, na ɗan samu matsala da rigakafin da aka bani, amma matsalan ba mai tsawo ba, bai wuce awa 24 ba, wanda yake ake ce 24 hours kenan. So matsalar da na samu kuma shine wuyata sai ina waigawa da ƙyar, amma bai yi nisa kamar yadda za a ce damuwan ta sa ni cikin wani yanayi ba. So bayan awa 24 nan shikenan, sai na ci gaba da harkokina.